Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Kamar kullum dai za mu leƙa wato Jamhuriyar Nijar, a inda dambarwa take ci gaba da tsami wato tsakanin gwamnatin sojin Nijar da kuma wato shugaba Muhammadu Bazoum, hamɓararren shugaban ƙasar, waɗanda sojojin ƙasar suka yi masa juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, a lokacin da suka yi wa fadar shugaban ƙasa ƙawanya, suka yi masa juyin mulki kuma tare da rufe shi. Mai kallon sauraron mu, a baya dai mun kawo maka rahoto na yadda sojojin mulki suka ce wato shugaba Muhammadu Bazoum ya yi ƙoƙarin tserewa, amma daga bisani suka daƙile wato ƙoƙarin tserewar da ya so ya yi, waɗanda sojoji suka shirya masa da kuma haɗin gwiwar wata ƙasa da ba su bayyana wato sunanta ba. Sannan kuma sun bayyana cewa a cikin yunƙurin tserewar da shugaba Muhammadu Bazoum ya yi niyyar yi, akwai jirgi mai saukar ungulu wanda yake jiransa a wajen fadar shugaban ƙasar wato Nijar domin tserewa. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato shugaba Muhammadu Bazoum, wato lauyoyinsa sun yi watsi da zargin yunƙurin arcewa daga inda ake tsare da shi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Lauyoyin shugaba Muhammadu Bazoum sun yi watsi da zargin yunƙurin arcewa daga inda yake tsare. Lauyoyin da ke kare hamɓararren shugaban Nijar wato Muhammadu Bazoum sun mai da martani ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar, wacce ta zarge shi da yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da shi tsawon watanni wato kusan 3, inda suka buƙaci mahukuntan na Nijar su gaggauta sakin shugaba Muhammadu Bazoum da iyalansa. Idan ba ku manta ba dai, a ranar Juma'a ne dai wato 20 ga watan Oktoba, sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suka zargi shugaba Muhammadu Bazoum da yunƙurin tserewa. Sojojin da suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 a jamhuriyar Nijar sun sanar da daƙile wani yunƙurin arcewar hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da iyalansa daga inda ake tsare da su. Suna zargin sa da shirin shiga Najeriya ta ɓangaren birnin Kebbi da wato gamin bakin wata babbar ƙasa da ba a bayyana sunanta ba a wannan sanarwar. Tuni alƙali mai shigar da ƙara ya ƙaddamar da bincike, a cewar sanarwar da sojojin CNSP ta fitar. Sanarwar, wacce kakakin majalisar CNSP Kanar Manjo Ahmadu Abdurrahmani Tchiani ya karanta a gidan talabijin na RTN mallakar gwamnatin a wajen ƙarfe wato 11 na daren ranar Alhamis, ta zo a wani lokacin da 'yan Nijar suka matsu su ji zahirin abubuwan da suka wakana a tsakanin fadar shugaban ƙasar Nijar da na unguwar Tchangari da ke ƙwaryar birnin Yamai, inda aka wayi gari da ƙarar bindigogi. A lokacin dai wajen ƙarfe 3 na daren ranar Laraba da kuma wayewar Alhamis ta wancan lokacin, wato hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da iyalansa da ke samun rakiyar masu dafa masa abinci su biyu da wasu jami'an tsaro biyu suka yi yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da shi. Yunƙurin wanda bai yi nasara ba, ana hasashen an kitsa shi akan tsarin da ke nunin wata mota na jiran su a kewayen fadar shugaban ƙasa don kai su inda aka yi mahaɗa, wato wani allon tallace-tallace da ke unguwar Tchangari ta ɓangaren arewacin birnin Yamai. Daga nan kuma an tsara ficewa da su zuwa wani wuri inda jirage biyu masu saukar angulu mallakar wata babbar ƙasa ke jiran su don kai su birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Sai dai jajircewar jami'an tsaro ta ba da damar daƙile wannan yunƙuri, wato wannan yunƙuri na tayar da hankalin Nijar. Sanarwar ta ƙara da cewa kawo yanzu an kama waɗannan mutane da waɗanda suka haɗa kai da su, kuma tuni aka sanar da alƙali mai shigar da ƙara, wanda a take ya ƙaddamar da bincike. An wayi garin ranar Alhamis wato 19 ga watan Oktoba cikin yanayin ruɗani sakamakon rashin sanin wato takamaiman abin da ya faru.
Bayan da dogarawan fadar shugaban ƙasar Nijar suka kai samame a unguwar Tchangari da ke ƙwaryar birnin Yamai da sanyin safiya, inda aka yi ta harbe-harben bindigogi kafin daga bisani wasu rahotanni suka danganta lamarin da wani abin da ya wakana a fadar shugaban ƙasar. Kamar dai yadda za ku ji mu da rahoto na musamman wanda wakilin VOA ya haɗa mana akan wannan wato zargi da lauyoyin shugaba Muhammadu Bazoum suka ce sun shigar domin ƙalubalantar sojojin mulki a jamhuriyar Nijar.
A sanarwar da suka fitar a ranar 20 ga watan Oktoba a ƙarƙashin jagorancin Maitre Mohammed Saidu Diagne mai ofishi a Dakar, sa'o'i kaɗan bayan da hukumomin mulkin sojan Nijar suka zargi shugaba Mohamed Bazoum da yunƙurin tserewa daga inda yake tsare, lauyoyin da ke kare hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar sun yi watsi da abin da suka kira tsarin da aka kitsa takanas. Jagoran waɗannan lauyoyi, Maitre Saidu Diagne, ya ce tsare Bazoum a asirce abu ne da ke nunin sojojin da suka yi juyin mulki sun fara fice gona da iri dangane da yadda suke toye mahimman 'yancin mutumin da suke karewa. Shi kuwa Maitre Reed Brody, lauya mai ofishi a birnin New York, ya ayyana cewa suna buƙatar hukumomin mulkin sojan Nijar su ba su hujjojin da ke tabbatar da cewa shugaba Muhammad Bazoum da iyalinsa na raye. Sannan kuma ya zama wajibi su hamzarta sakin su daga inda suke tsare. A zargi mutum da yunƙurin arcewa alhali ba a hannun mashara'anta yake ba abu ne da hankali ba zai ɗauka ba, in ji Maitre Reed, wanda ya ƙara da cewa a maimakon haka kamata ya yi alkali mai shigar da ƙara, wato Procureur de la République, ya tuhumi waɗanda tun a ranar 26 ga watan Yuli ke tsare da mutumin da suke karewa. Waɗannan lauyoyi a wani ɓangare na sanarwar da suka fitar sun yi tunatarwa akan yadda tun a ranar da aka yi juyin mulki, wato 26 ga watan Yulin 2023 a Nijar, shugaba Bazoum da matarsa Hadiza da ɗansu Salim ke tsare a fadar shugaban ƙasa da ke birnin Yamai. Ba a taɓa gabatar da su gaban wani alkali ba, haka kuma ba a taɓa sanar da su cewa ga abin da ake nufi da su a shari'ance ba. An katse musu wutar lantarki tun a ranar 2 ga watan Agusta. Likita kaɗai yake da izinin kai musu ziyara, yana kuma kai musu abinci a duk kwana 2. A jiya Juma'a 20 ga watan Oktoba da safe an hana wa likitan shiga ya gansu, alhali ya je ne ɗauke da abincin da ya saba kai musu, a cewar waɗannan lauyoyi. Sanarwar ta kuma ƙara da tunatarwa a game da ƙarar da hamɓararren shugaban ya shigar a kotun CEDEAO a ranar 15 ga watan Satumba, a bisa buƙatar ta ɗauki mataki kan mahukuntan Nijar saboda tauye masa muhimman haƙoƙi da 'yancinsa na gudanar da harkokin siyasa sakamakon hana masa tafiyar da lamuran mulkin ƙasa kamar yadda aka ɗora masa nauyin gudanarwa ta hanyar demokradiyya.
Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmakar cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi, da ma yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi, da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.